Sojojin ƙasar Mali sun yi nasarar daƙile wani babban hari da 'yan ta'adda suka yi shirin kaiwa a garin Timbuktu wanda yake ƙasar Mali. Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon namu zamu jinjina ma sojojin ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙungiyar ƙasashen AES, inda suka yi wata gagarumar nasarar daƙile wani babban hari wanda 'yan ta'adda suka yi shirin kaiwa a garin Timbuktu wanda yake ƙasar Mali. Lamarin ya faru ne a yau ranar 2 ga watan Yuli na shekarar 2025. Sojojin sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 13, a yanzu haka kuma garin yana cikin ƙarƙashin ikon sojojin ƙasar Mali masu suna Fama. 'Yan ta'addan sun zo ne da niyyar kai hari a babban sansanin sojoji wanda yake garin Timbuktu, amma dakarun ƙasar Mali wato Fama sun yi gaggawar mayar da martani da daƙile wannan harin cikin ƙwarewa. Wannan ne ke tabbatar da cewa lalle dakarun ƙasar Mali suna samun kyakkyawan horo. A cikin wannan harin sojojin ƙasar Mali sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 13 da kuma ƙwace wasu manya-manyan makamai da motocin yaƙi wanda 'yan ta'addar suka zo da shi. 'Yan ta'addar sun zo ne da dama, wasu cikin motuna, wasu bisa babura kamar yadda suka saba. Sun zo ne da niyyar tarwatsa wannan babban sansani na sojoji wanda yake a garin Timbuktu. Amma dakarun ƙasar Mali suka yi saurin mayar da martani, inda suka yi gaggawar daƙile wannan hari a cikin ƙwarewa. Abin ya ba mutane da dama mamaki, duba da cewa sun daƙile wannan harin ba tare da an jikkita wani bawa ba ko guda, ba tare da an jikkita al'ummar gari ba. A yanzu haka dai garin yana cikin kulawar sojojin ƙasar Mali masu suna Fama. Wannan lamarin da yake ƙara tabbatar da cewa lallai ƙasashen AES suna ci gaba da magance matsalar tsaro a cikin waɗannan ƙasashe. Duba da cewa a kowane lokaci zaka ga ƙasashen nan suna ba da horo tsakanin sojojin ƙasashen guda uku. Idan ba za ku manta ba, a kwana-kwanan nan aka kammala wani ba da horo tsakanin ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Niger, wanda ya haɗa ma da ƙasar Chadi da ƙasar Togo. Dukkaninsu ƙasashe guda biyar ne suka taru domin ba da horo don ganin an kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar Burkina Faso. Tuni dai al'umma sun fara ganin sauyi akan irin wannan horo da ake samu na daƙile 'yan ta'addanci, na daƙile ta'addanci a cikin ƙasashen AES. Wannan gagarumar nasara da sojojin suka samu ta sake nuna irin ƙwazon da sojojin Fama na ƙasar Mali ke da su wajen kare rayukan jama'ar da ke cikin wannan gari da kare gine-ginen gwamnati da barazanar 'yan ta'adda. 'Yan ta'addar dai sun zo ne da su wargaza wannan gari, su kawo ɓarna a cikin garin, su kashe 'yan ta'adda, su ɓata kuma wasu manya-manyan gine-gine na gwamnati wanda suke cikin wannan gari. Bayan daƙile wannan babban harin da aka so a kai a garin Timbuktu, sojojin na ƙara tsaurara tsaro a wannan yankin kuma suna ci gaba da bincike domin tsabtace wannan yankin daga hare-haren 'yan ta'adda. Wannan lamarin dai lamari ne wanda za a iya cewa a gaskiya sojojin ƙasar Mali masu suna Fama sun yi jajirtaccen aiki wajen daƙile wannan babban hari. Wani hari ne wanda aka so a kai wanda an jima ba a kai irin shi ba a ƙasar Mali, domin babban sansani ne na sojoji aka so a kai wannan hari. An so a nuna a yi ɓarna sosai wanda za a nuna ma duniya cewa ƙasashen AES har yau akwai matsalar tsaro a cikin wannan yanki, amma kuma yanzu wa'innan sojojin sun yi nasarar daƙile wannan gagarumin harin. A yanzu haka hukuma a ƙasar Mali ta ƙara zuba jami'an tsaro a wannan yanki na Timbuktu domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummar wannan yanki. Hukumar sojan ƙasar Mali ta bayyana cewa za su riƙa sanar da al'umma kai tsaye dangane da wannan lamarin, tare da tabbatar ma al'umman wannan garin cewa suna nan cikin shiri domin dakatar da duk wani ta'addanci wanda yake faruwa a wannan yankin baki ɗaya. Wannan nasara da sojoji suka samu a garin Timbuktu tana cikin nasarorin da suka ƙara ƙarfafa ƙwarin gwiwa ga sojojin Fama a faɗin ƙasar Mali baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato jiya akwai wata magana wadda mai girma mai daraja Abdulrahman Tchiani ya yi. Wadda wata magana ita nake son in fassara ma 'yan uwana 'yan Nijar. Wannan magana ita ce duk inda mutane suke da Ivorian da Beninois da Senegalese da European da Burkinabe, Malian, etc. etc. waɗanda suke jan harshen Faransanci. Watan magana ita ce suke ta yaɗawa, ake jinjina ma mai girma mai daraja Abdulrahman Tchiani. Inda Abdulrahman Tchiani ya ce, "C'est les petits Stupide d'Emmanuel Macron qui a ouvert les yeux aux Africains. Fin de citation. Abdurrahman Tchiani ya ce, wawancin kan yaron na Emmanuel Macron shi ne ya buɗe ma African idanuwa suka gane yadda Afirka take ciki. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, Allah ya sha zamani. Akwai ɗan siyasa da ya iya ce ma wani gwamnati na ƙasar Faransa wannan magana? Sannan Emmanuel Macron ya sani shi kanshi wannan shugabanni uku, wallahi wannan shugabanni sun zaka ne don ceton ƙasashen Afirka. Kuma ku sani akwai maganar da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya yi wadda ba a kai a samu wani ɗan siyasa wanda zai hito a shi wata magana ba. Wace magana ce? Inda ya ce, in dai ba dan tsakani da Allah muke ba, mun zaka dan talakawa, to Allah yana gani, ma'ana Allah ya isa, Allah yana gani. Ba wani gwamnati na siyasa wanda iya wannan magana. Wallahi wannan magana da mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani ya yi, sai da ƙwalla sun ka hito min, sai da tausayi ya kama ni na zama na ɗan Nijar, sai da ni wadda ƙwalla a ga gwamnati gaba ɗai, gwamnati wanda yake riƙon ƙasar da take mai girman kilometer wajen 1,270,000, ya hito ƙasar da take da girma, ƙasa ta wajen shidda a Afirka wajen girma, ƙasar da take da miliyan 27 ko da shidda da wani abu, ya hito ya yi wannan magana ga 'yan Nijar. Wallahi wanda duk bai san da cewa wannan shugaban ƙasa ya zaka dan ƙasar Nijar ba, ya zaka dan 'yan Nijar ba, to wannan mutum ba mu san abin da za mu ce mai ba, sai dai mu ce Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ya nisanta Nijar da 'yan Nijar daga shirin duk irin waɗannan mutane. Wallahi mai girma mai daraja da yi wannan magana da cewa in dai shi ya zaka dai ya ci amana ƙasa, in dai inda yi magana da cewa in dai ƙarya ce ma ake ma 'yan Najeriya da cewa ana shirya wani abu da a ƙare da Afirka, da a ƙare da arewacin Najeriya, ya ce shi mun ƙarya mi zai samu. Yau gwamnatin da ya hitowa yana irin wannan magana, wai haka ga wani dan ɗan siyasa ya hito yana haɗin magana da ya ga dama. 'Yan uwa, ko fartashin wannan bidiyo yana da mahimmanci gare mu. Allah ya tsare mu da shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani, General Darme, garkuwar 'yan Nijar, zaɓen Allah, tare da makaraban shi na CNSP duka baki ɗaya, da 'yan Nijar baki ɗaya, duk inda muke, diaspora da sauran inda muke. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya tsare mu na ƙasashen mu na Confederation de AES da sauran ƙasashen mu na Afirka baki ɗaya. Allah ya ba su shugabanni irin su Abdurrahman Tchiani, irin su Assimi Goita, irin su Lekafitan Ibrahim Traore. 'Yan uwa, ku yi fartashin wannan bidiyo, yana da muhimmanci. Ina yi mana fata.